الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis, wanda ya dace da 3 ga watan 2 ga watan Jumadal Ula a wannan shekara ta 1426 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 9 ga watan 6 shekara ta 2005 miladiya, dan ci gaba da karatun wannan littafi namu mai albarka, littafin Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah. Wannan kuma shine darasi na shida. Wannan shine darasi na shida. Ina jin za mu tashi akan babu ma yajibu ala aqaribil mayyit, haka ne ko? Ma yajibu lil hadirin kenan. Sadisa na Aisha, to ba mu kammala shi ba shi wancan darasin. To bismillah, karanta mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وفي الباب عن أبي هريرة عند الشيخين وغيرهما. السادس عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حمل من أمتي دينا ثم جهد في قضائه فمات ولم يقضه فأنا وليه. أخرجه أحمد، وإسناده صحيح على شرط الشيخين. وقال المنذري: رواه أحمد بإسناد جيد، وأبو يعلى والطبراني في الأوسط، ونحوه في المجمع، إلا أنه قال: ورجال أحمد رجال الصحيح. وفي فتح الباري فوائد مهمة في هذه المسألة.
Wato jerin hadisi na shida cikin hadisan da suke magana akan ma'alal hadirin ba'da mauti. Hadisi na shida, an Aisha radiyallahu anha, an karbo daga umma na Aisha, Allah ta kare da a gare ta. Qalat, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, man hamala min ummati dainan, dukan wanda ya ɗauke wa wani sashi na al'umma ta bashi, thumma jahada fi qada'i, sannan yayi kwazo da ƙoƙari wajen ya biya bashi, famata wa lam yaqa, bai sami ikon ya biya ba, fa ana waliyuhu, manzo Allah ce to ne majibincin lamarinsa, ma'ana ni zan biya a madadinsa. An gane ko? Man hamala min ummati daina, dukan wanda ya ci bashi cikin al'ummata, wato kuma ya ci bashin da niyyar ya biya, sannan ya yi iyakacin kokarinsa wajen ya samu ya biya din, shine sun majahada fi qada'i, ya yi iyakacin nashi kwazo wajen ya samu ya biya, fa mata wa lam yaqdihi, sai ya mutu ba tare da ya biya ba, manzo Allah ce fa ana waliyuhu, to ni ne majibincin lamarinsa. Mun karanta irin wannan hadisin a baya, wanda yake nuna cewa shugaba na ɗaukewa ɗaya daga cikin talakawa bashi idan ya mutu ba tare da ya biya ba. Sannan mun yi bayani akan bashi, wato yawansa ko rashin yawansa, da bashin da aka ci da niyyar biya da kuma dama wanda an ci ba da niyyar biya ba. Ina jin ba sai na maimaita ba. Wannan hadisi akhrajahu Ahmad, Imam Ahmad dan Hanbal ya ruwaito shi, wa isnaduhu sahihun ala shart shaykhayn, sannan hadisi ne sahihi bisa ga sharadin Bukhari da Muslim. Wa qala al-Munziri, al-Imam al-Munziri ya ce wa rawahu Ahmad bi isnadin jayyid wa Abu Ya'la wa Tabarani fi al-Awsat. Imam Ahmad dan Hanbal ya ruwaito wannan hadisi da isnadin jayyid, wato isnadin da yake karbabbe. Idan sun ce isnaduhu jayyid, suna nufin hadisin karbabbe ne, ko dai ya zanto hadisi ne hasan ko ya zanto hadisi ne sahihi. Wa Abu Ya'la, haka Imam Abu Ya'la ya rawaito hadisin, wa Tabarani fil Awsat, haka Imam Tabarani a cikin littafin Al-Mu'jam al-Awsat, wa nahwuhu fil Majma'. Irin wannan abin da membari ya faɗa cewa cikin marwaita hadisin Al-Imam al-Munziri cewa cikin marwayata hadisin akwai Ahmad da Abu Ya'la. Kwatankwacin wannan magana ta zo a cikin littafin Majma'uz Zawaid na al-Haythami, illa annahu qala wa rijalu Ahmad rijalu sahih. Sai dai shi yayi karin bayani cewa mazajen hadisin da Imam Ahmad ya dogara wajen ruwaito hadisin ta wajensu dukkaninsu mazaje ne na Imam al-Bukhari, ma'ana Imam al-Bukhari ya kafa hujja da su. An gane ku? Wa fi Fath al-Bari fawaid muhimma fi hadhihi al-mas'ala. Wannan mas'ala ta cewa idan mutum ya mutu da bashi a kansa da niyyar ya biya ko ba tare ya biya ba, wato Amirul Mu'minin ko sultan ko shugaban musulmi zai biya masa. Karkashin wannan hadisi akwai fa'idoji masu yawa a cikin littafin Fathul Bari sharhin Sahih al-Bukhari, wanda ya koma zai je samu wannan fa'idoji da yawa da malam ya faɗa. To za mu tashi kan ma yajuzu al-hadirin wa ghairi, wato abin da ya halarta ga waɗanda suke nan lokacin da wane ya cika. An gane ko? Sune al-hadirin, me ya halatta gare su, wa ghairihim, ko wanda ba su ba, wanda su suna wani waje sai labari ya zo musu cewa wane ya cika. A irin wannan menene ya halatta ka yi, sawa'un kana wajen ko baka wajen labari ya kai maka. Ina ba da kuma yi suran matsalar, to shine abin da za mu karanta.
ويجوز لهم كشف وجه الميت وتقبيله والبكاء عليه 3 أيام.
والبكاء.
والبكاء عليه 3 أيام. وفي ذلك أحاديث. الأول عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: لما قتل أبي جعلت أكشف الثوب عن وجهه أبكي ونهوني، والنبي صلى الله عليه وسلم لا ينهاني، فأمر به النبي صلى الله عليه وسلم فرفع، فجعلت عمتي فاطمة تبكي، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: تبكين أو لا تبكين؟ ما زالت الملائكة تظله بأجنحتها حتى رفعتموه. أخرجه الشيخان والنسائي والبيهقي وأحمد، والزيادة لمسلم والنسائي.
Wato ɗaya daga cikin ababen da ya halatta ga wanda yake nan lokacin da wane ya cika, ko kuma a'a baya wajen amma an je an bashi labari, shine malam ya fara lissafa mana. Yace wa yajuzu lahum kashfu wajhil mayyit, ya halatta buɗe fuskar mamaci lokacin da yana rufe, tunda wanda yake nan da zai cika an ce yayi ne ya rinsa idan sa, sannan yayi ne ya lulluɓe shi da wani mayafi. To kuma kai kana gidan sai aka faɗa maka ai wane ya cika, shi wanda yake nan shi ya masa wannan hidimar. To kai da kake waje da aka faɗa maka sai ka shigo, ko kai da kake wata unguwa aka faɗa maka a matsayinka na makusancinsa sai ka shigo, to kai ne aka ce ya halatta kai wannan abin da za mu faɗa yanzu. Ko wutar ce ta abubuwan suka yi yawa, ku rage wutar ku gani. Bilu wato ya halatta gare su buɗe fuskar shi mamaci din, wa takbiruhu da kuma sumbatarsa, wal buka'u alaihi da yin kuka a sanadiyyar mutuwarsa. Wannan kuka da za su yi salasata ayyamin har tsawon kwanaki 3, wato shine lokaci da aka bayar na yin kuka da nuna alhinin mutuwar wani ko wanci tsawon kwana 3. Wa fi zalika ahadith, cikin waɗannan al'amura da malam ya bayanin su akwai hadisi. Al-awwal, hadisin farko, an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, daga Jabir dan Abdullah Allah shi kare da a gare su shi da mahaifinsa. Qala ya ce lamma qutila abi, yayin da aka kashe babana, yana nufin a yaƙin Uhud, ja'altu akshifu thawba an wajhihi abki, sai na zo ina yaye tufafin da aka lallabe shi da shi, ina yaye fuskarsa in kalle shi in yi kuka, in rufe, sannan in sake budewa in kalle shi in yi kuka, in sake rufewa. Wani hauni, sauran sahabbai kuma suka hana ni. Wa nabi sallallahu alaihi wa sallam la yanhani, ya ce manzo Allah ko yana ganin shi bai hana ni ba. Wato sai nuna cewa abin da yayi ba haramun ba ne, domin da haramun ne da sai manzo Allah ya hana shi. Fa amara annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko fa amara bihi annabi sallallahu alaihi wa sallam fa rufi'a, sai manzo Allah ya umarni da shi cewa a ɗauke shi.
Wato a ɗauke shi mahaifin nawa. Faja'alat ammati Fatimatu tabki, sai goggo na Fatima ita kuma ta yi ta kuka a lokacin da aka ɗauke gawarsa. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah tsara da mun tabbata gare shi ya ce tabkina aw la tabki, ki kuka ko karki kuka duk ɗaya. Ma zalatil mala'ikatu tuzilluhu bi ajnihatiha hatta rafa'tumuhu, mala'iku ba su gushe ba suna masa inuwa da fuka-fukansu har sai da kuka ɗauke shi sannan suka daina inuwar. Abin nufi kuka ya kamata ki yi ko kuma shiru ya kamata ki yi? Idan kin yi shiru ganin cewa wata falla ya samu, to biki laifi ba. Idan kin yi kuka jin cewa kin yi rashin wanda kika rasa, shi ma ko biki laifi ba. Ina fata an fahimta. Shine tabkina aula tabki, ma'ana ya halatta kenan yin kukan ga mamaci lokacin da ya mutu. Sannan ya halatta ya yi fuskarsa mutum ya gan shi, sannan ya mayar da rufe, wato kamar an lallabe shi kenan yana kwance a wani ɗaki kafin a zo a yi masa wanka a yi masa likafa. Amma bayan an masa wanka an sa shi cikin likafa ne, kila har an daure likafanin, to bai kuma kamata ka ce sai ka buɗe fuskarsa da ƙarfi ka gani ba. Ina fata ko fahimci wannan. Wannan akhrajahu shaykhani wan nasa'i wal Baihaqi wa Ahmad, marwayata hadisin kenan, Imam al-Bukhari da Muslim, haka al-Imam an-Nasa'i da Imam al-Baihaqi da Ahmad. Wa ziyadatu li Muslim wan Nasa'i, ziyada din da ke cikin hadisin ita ce fa amara bihi an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa rufi'a. Wannan riwaya din, wannan ƙarin kalmar, wato Imam Muslim ne ya ruwaito da kuma al-Imam an-Nasa'i. Wannan hadisi na farko kenan, sai hadisi na biyu.
الثاني عن عائشة رضي الله عنها قالت: أقبل أبو بكر رضي الله عنه على فرسه من مسكنه بالسن حتى نزل فدخل على المسجد وعمر يكلم الناس، فلم يكلم الناس حتى دخل على عائشة رضي الله عنها، فتيمم النبي صلى الله عليه وسلم وهو مسجى ببردة دبرة، فكشف عن وجهه، ثم أكب عليه فقبله بين عينيه، ثم بكى فقال: بأبي أنت وأمي يا نبي الله، لا يجمع الله عليك موتتين، أما الموتة التي عليك فقد متها، وفي رواية: لقد مت الموتة التي لا تموت بعدها. أخرجه البخاري والنسائي، والزيادة له في رواية، وابن حبان في صحيحه والبيهقي وغيرهما.
Hadisi na biyu an karɓo shi daga ummuna Aisha, Allah shi kare yadda a gare ta. Tace aqbala Abu Bakr radiyallahu anhu ala farasi, wato Abubakar ya dawo akan dokinsa min maskanihi daga gidansa bisin ko bisin, yawanci waɗansu sukan karanta shi da fataha as-sanh ko as-sinh, wato wani gidan gona ne da yake da shi a bayan garin Madina. Wani lokaci yakan je can ya huta ko ya je gewayar gonarsa. To ya dawo daga gidan gonarsa da ke bayan garin Madina, bai tsaya ko ina ba hatta nazara, har ya sauka daga kan dabbar da yake haye. Fa dakhala al masjid, sai ya shiga masallaci. Fadin ta cewa aqbala Abubakar ba tare da ce aqbala abi ba, ya halatta kenan a ce mutum ya faɗi sunan babansa, in ya faɗa bai laifi ba. Amma yayin da yake magana shi da shi baya fuskantar shi da sunansa karara haka, dan ya ci karo da girmamawa, sai dai ce abi, wato mahaifina ko babana. Amma lokacin da yake ba da labari, kaga babin ba da labari ya sha bamban da babi, ya sha bamban da babi na mukhataba, magana kai da shi. Dan haka sai ta ce aqbala Abubakar a madadin ta ce aqbala abi. Ina fatan kun fahimci wannan. Sayyidina Abubakar ya zo shiga masallacin Annabi, wa Umaru yukallimu an-nas, Umar yana wa mutane magana. Wato a lokacin nan sahabbai suna cikin ɗimuwa na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mutu. Waɗansu suna cewa ba su yadda ba ma a ce ya mutu, waɗansu kuma sun yadda ya mutu. Cikin waɗanda suke ganin ba su yadda a ce Annabi ya mutu ba ko Umar dan Khattab, har yana cewa duk wanda ya ƙara cewa Annabi ya mutu to sai ya sare masa kai. Da sayyidina Abubakar zo fa lam yukallim an-nas, bai wa mutane ko bai cewa kowa komai ba, ya same su wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, sai banza da su, bai ce musu komai ba. Hatta dakhala ala Aisha radiyallahu anha, har ya shiga kewayen yarsa ummu na Aisha, Allah shi kare da a gare ta.
Fatayammama an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, sai ya fuskanci inda annabi yake. Tayammama bi ma'ana qasada, ba wai tayammama wanda muka sani ta a madadin alwala ba, an gane ko? Domin at-tayammum a cikin harshen larabci ma'anarsa al-qasdu, nufi ko niyya ko fuskantar wuri. Tayammama ila kaza ma'ana ya nufaci wuri kaza kenan. Fatayammama an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, sai ya nufaci inda annabi yake. Wa huwa musajjan bi burdatin hibara, manzon Allah yana lulluɓe, shine musajjan bi burdatin hibara, da wani mayafi waɗanda suke na ƙasar Yaman. Lafazin hibara wato daidai da ina ba, wato waɗansu nau'i na mayafai wanda ake yi a ƙasar Yaman. An lulluɓe manzon Allah da waɗansu mayafai 'yan asalin ƙasar Yaman. Fa kashafa an wajhihi, sai yaye fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato shi sayyidina Abubakar. Thumma akabba alaihi, sannan sai sunkuya akan annabi, fa qabbalahu baina ainihi, ya sumbace shi tsakankanin idanunsa guda biyu, akan goshinsa kenan, ya sumbaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma baka, sannan yayi kuka. Fa qala, ya ce bi abi anta wa ummi ya nabi Allah, na bayar da mahaifana su zama fansarka ya annabin Allah. La yajma'u Allahu alayka mautataini, Allah ba zai taba hada maka mutuwa biyu ba. Amma al-mautatu allati alayka faqad mittaha, mutuwar da ke kanka yanzu kan ka riga ka mutu. Yanzu na Abubakar ya yanke me? Ya yanke saɓani. Da ya zo kaga ba zai yanke saɓani ba bayan mai je ga mai faru, wadansu ce kaza, wadansu ce kaza, dai ya ƙyale su har sai da ya shiga ganin shi dai ya fahimci cewa lalle annabi ya cika. Da haka sai ya faɗi wannan kalmar dan ya nuna saƙon yana tare da suwa, da ɓangaren waɗanda suka yi ta cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. An fahimta ko? To kaga kuma ai sayyidina Abubakar yana da girma a idan Umar, na abin da ya ce zai da zai ba zai fuskanci Abubakar da wannan ba. Shi kansa Abubakar na masa kwarjini. An gane ko? Wa fi riwayatin laqad mitta al-mautata allati la tamutu ba'daha. A wata riwaya abin da ce hakika ka mutu irin mutuwar da ba za ka sake wata mutuwar bayan ta. Wato wannan ita ce mutuwa ɗaya, idan an farfado kuma shikenan. Abin da sayyidina Abubakar ya faɗa kenan. Shin wannan maganar yana yi ne da annabi ko yana yi ne dan mutane su san su fahimci hukunci? Yana yi dan mutane su fahimci hukunci, amma ba wai da annabi yake magana ba. Ba mukhataba tsakaninka da matacce bayan ya riga ya mutu. Ina fata an fahimta. To a ruwayar da ba ta Bukhari ba, a wannan lokacin Umar dan Khattab, a sayyidina Abubakar sai ya fito daga ɗakin Aisha, sai ya hau kan mimbarin manzon Allah, yayi innal hamdalillahi nahmaduhu har zuwa ƙarshe. Sannan yake cewa ya ku mutane, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Ya ku mutane, wanda ya kasance yana kasancewa yana bautar annabi Muhammad ne, to fa annabi Muhammad ya riga ya rasu. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Wanda kuwa ya kasance yana bautar Allah ne, to fa Allah rayayye ne baya mutuwa. Bayan yayi wannan sai ya karanta faɗin Allah ta'ala, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Sayyidina Umar ya ce sai na ji wannan ayar kamar a nan ta sauka, kamar ma ban taɓa sanin ta ba. Wato ɗimuwar da ya samu kansa a sakamakon rasuwar annabi hatta mantar da shi wannan ayar wadda take nuna ai in annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ba shine faro ba cikin rasuwa, kafin sa an yi wadansu annabawa su ma sun shuɗe sun tafi, dan haka shi ma zai ne zai shuɗe, ba zai dawo ba kenan. Dan haka aqida ta gari wadda take ƙarƙashin koyarwar Qur'ani da hadisi da ko fahimtar magabata na ƙwarai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. An fahimta ko? Cewa annabi ba za a ce annabi ya mutu ba, wannan kuskure ne kuma jahilci ne. To idan baka ce ya mutu ba sai ka ce ma'ana kana nufin ba zai mutu ba. Daga lokacin da ka zo annabi siffar cewa ba zai mutu ba, to ka mai da shi ya zama kishiya ga Allah, don Allah ne rayayyen da baya mutuwa. Allah ce wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut wa sabbih bihamdihi wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Wato ka dogara ga rayayyen da baya mutuwa. Rayayyen da baya mutuwa shine Allah ta'ala. Amma duk annabawa ko suna mutuwa, sannan annabawa suna yin barci suna gingidi, amma Allah kuwa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. To.
Saboda haka wannan cewa annabi ya mutu bai rage matsayinsa ba. Sai mas'ala ta biyu wadda suke da alaka da mutuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa bayan annabi ya mutu shin yana iya jin magana? Shin ana iya yin magana da shi ko ba za a yi magana da shi ba? Yana jin magana daban, ana iya yin magana da shi kuma daban. Dan ka iya samun mutum ya ji ka amma bai maka magana ba. To nasoshi sun nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ji, amma ji ne wanda yake a waɗansu lokuta ƙayyadaddu. Ba annabi kuma gama garin mutane ma zai iya yiwuwa su ji bayan sun mutu, amma ji ne ba wai na gaba ɗaya ba, ji ne wanda yake da waɗansu lokuta ƙayyadaddu. Manzo Allah ya nuna cikin hadisi bayan an je an binne mutum a makabarta an tafi, yayin da mutane suke komawa gida, shi mamaci din yana jin karan takalmin masu komawa gida. Haka manzo Allah ya bayyana cikin hadisi. Wato akan dawowa da mutum ransa ya ji karan takalmin komawa su gida. To amma kuma ji ne kawai nishi zai ji, amma ba zai iya magana da kowa ba. To idan ya zanto wani mutum wanda ba annabi ba ya samu wannan cewa a iya dawo da ransa ko a iya sa masa ji, ba mu ce dawo da rai ba, mu fassara abin da cewa da sa masa ji ya riƙa ji gashi bayan ya mutu, wannan ko Allah ai mai iko ne akan komai, kuma nasoshi na shari'a sun nuna haka. Sai dai shin nuna cewa yana ji shi ke nuna za a iya magana da shi? To wannan fa shine daban. Ba wani nassi da ya nuna ana iya magana da annabi bayan annabi ya mutu, amma nassoshi da dama sun nuna annabi yana ji. Ina ba za mu fahimta. Nassoshi da dama sun nuna ana bujurowa da annabi salatai da mutanensa suke masa da mabiyansa suke masa, tunda ya ce ku yawaita salati a gare ni daren juma'a da ranar juma'a, domin fa inna salatakum ma'ruda. Ina fata mun fahimta. Ina da mun karanta wannan baya ko ana bujuro mun da salatin ku da za ku ga wannan yana annabi da ana bujuro masa kenan yace. Amma ayi mukhataba da shi, ayi magana ce in ce shi da wani mutum cikin mutanen duniya, sawa'un Abubakar ko Umar ko Usmanu ko a iyalan gidansa Ali bin Abi Talib ko Fatima ko Aisha ko Hafsa ko dukkan iyalan gidan Annabi, a ce Annabi yayi mukhataba da wani bayan Annabi ya bar duniya, wannan babu shi a shari'a. Kuma duk wanda ya faɗi wannan yayi wa Allah ƙarya, yayi wa manzo Allah ƙarya. In kuka ware matsalolin guda biyu kun fita daga cikin rudani. Amma su ɗan bid'a idan suka zo bayani sai su takuɗa a takuɗe, sai su ƙyale mutum cikin haisabaisa. Haisabaisa a larabci shine rudu. Ya ce tarakahu fi haisabaisa, ma'ana cikin rudu bai san ina ya nufa ba. Sai ku ce a raba matsalar biyu, matsalar wani na ji, matsalar yin magana da wani. Ina fata fahimta. Su suna son su gina matsalar ji sai su haifar da mai yiwuwar yin magana da shi. Wani hadisi ya farja al-Bukhari wa Nasa'i wa ziyadatu lahu fi riwayatin wa Ibn Hibban fi sahihihi wal Bayhaqi wa ghayrihima. Karin abin da muka samu a cikin wannan hadisi doriya akan hadisin Jabir na baya shine mai sumbantar mutum. A hadisin Jabir ba maganar sumbanta ko, amma akwai maganar buɗe fuskar mamaci din, akwai maganar yin kuka domin sa. A wannan hadisin kuma ga maganar sumbanta ta zo. Sayyidina Abubakar ya sumbaci manzo sallallahu alaihi wa sallam bayan ya rasu. To sai hadisi na uku.
الثالث عن عائشة أيضا رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل على عثمان بن مظعون وهو ميت، فكشف عن وجهه ثم أكب عليه فقبله وبكى حتى رأيت الدموع تسيل على وجنته.
على وجنتيه. ممتاز.
أخرجه الترمذي وصححه والبيهقي وغيرهما، وله شاهد بإسناد حسن يراجع في المجمع الزوائد، ثم تبين أن فيه ضعفين. انظر كشف الأستار وقد خرجته في الضعيفة.
Hadisi na uku shi ma daga Ummu Aisha, Allah shi kare ta a gare ta. Ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dakhala ala Uthman ibn Maz'un. Wato annabi sallallahu alaihi wa sallam ya shiga wajen Uthman ibn Maz'un. Uthman ibn Maz'un dan ɗaya ne daga cikin sahabbai. Amma na sallallahu masa da alkunya Abu Sa'ib. Wa huwa mayyit, ya shiga wajensa alhalin yana mace. An gane ko? Wato shi Usman bin Maz'un yana mace. Fa kashafa an wajhihi, sai manzo Allah ya buɗe fuskar sa. Thumma akabba alaihi, sannan ya duka a kansa, fa qabbalahu, ya sumbace shi. Can Abubakar yana kuma manzo Allah.
Ashe Abubakar yana da shaidar annabi ya taɓa yi, shi yasa shi ma sai yi. Hatta ra'aytu wa baka, sannan yayi kuka inji ummu na Aisha, hatta ra'aytu dumu'a, har sai da na ga hawaye tasilu ala wajnatayhi, suna kwaranya akan kundukukinsa guda biyu. Waɗansu suna fassara alwajnatu da kumatu, amma alwajna shine wannan kashin na nan wanda yake kan kumatu ƙarƙashin ido. An fahimta ko? Kaga kowane ɗan adam yana da wajna guda biyu, kundukuki guda biyu, da wannan da wannan, na dama da na hagu. To shine hatta ra'aytu dumu'a tasilu ala wajnatayhi, har sai da na ga hawaye suna malala akan kundukukinsa guda biyu, inji ummu na Aisha. An fahimci wannan ko? Usman bin Maz'un shine farkon sahabi da aka binne a Baki bayan an zo Madina. Wato yana da wannan falalar, yana daga cikin falalarsa cewa yana daga cikin mutanen da annabi ya musu sallah bayan sun mutu. Annabi da kansa ya musu sallah. Wannan falala ce a tattare da shi. Ya halarci yaƙin Badar kafin yaƙin Uhud kuma ya rasu. Akhrajahu at-Tirmidhi, wannan hadisi Imam at-Tirmidhi ya rawaito shi. Wa sahahahu, ya kuma inganta shi, wal Baihaqi wa ghayruhu ba, haka Imam al-Baihaqi da waɗansu malaman da ba waɗannan ba sun rawaito hadisin. Walahu shahidun bi isnadin hasanin, yana da hadisin da ke shaida a kansa wanda aka rawaito da sanadi wanda yake hasan. Yuraja'u fi majma'i zawaid, a iya komawa cikin littafin majma'uz zawaid dan aga ƙarin bayani. Thumma tabayyana anna fihi da'afaini, Malam Albani ce sannan sai daga baya ya bayyana shi wannan shahid din akwai rauni guda biyu a cikinsa. Wanzur kashful astar, duba littafin kashful astar, wa qad kharrajtuhu, kuma na yi takharijin sa. Shi shahid din fa yake faɗa, ba shi hadisin wancan da Aisha ba. Kun gane ko? Fi da'ifa, na kawo shi cikin littafin silsilatul ahadith da'ifa wal mawdu'a, in ji malam Albani kenan. Mun gama da wannan hadisin, sai na huɗu.
الرابع عن أنس رضي الله عنه قال: دخلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي سيف، وكان ظئرا لإبراهيم عليه السلام، فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم إبراهيم فقبله وشمه، ثم دخلنا عليه بعد ذلك وإبراهيم يجود بنفسه، فجعلت عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم تذرفان، فقال له عبد الرحمن بن عوف: وأنت يا رسول الله؟ فقال: يا ابن عوف، إنها رحمة. ثم أتبعها بأخرى فقال: إن العين تدمع والقلب يحزن ولا نقول إلا ما يرضي ربنا، وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزونون. أخرجه البخاري ومسلم والبيهقي بنحوه، وانظر ما سبق.
Mumtaz. Hadisi na huɗu daga Anas dan Malik, Allah ya kare da a gare shi. Yace dakhalna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala Abi Sayf. Mun je wajen Abu Sayf tare da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi. Wa kana dhi'ran li Ibrahim alaihi salam, ya zanto shine mijin matar da ta shayar da Ibrahim, Ibrahim dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Az-zi'ru shine mijin matar da take shayarwa. Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Ibrahim fa qabbalahu. Sai manzon Allah ya karɓi Ibrahim ya sumbace shi, wa shammahu, kuma ya sansana jikinsa. Thumma dakalna alaihi ba'da zalik, daga baya sai muka sake komawa dan dai mu sake ganin shi, mu dubo shi. Wa Ibrahimu yajudu bi nafsihi, a wannan lokacin wato Ibrahim yana fitar da numfashinsa ɗaya ɗaya, yana dab da mutuwa kenan. Faja'alat ayna Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama tazrifani, sai idanun manzon Allah suka riƙa fitar da hawaye. Fa qala lahu Abdurrahman ibn Auf, sai Abdurrahman ibn Auf ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa anta ya Rasulullah, kai ma ya manzon Allah kana yin kuka idan an yi maka rashi? Fa qal ya ibn Auf, innaha rahma. Yace ya kai ibn Auf, ai rahama kenan, alamar tausayi kenan. A ga kai kuka din lokacin da ka ga wani yana cikin magagin mutuwa ko kuma in wani din ya mutu, kuka ne na tausayi, kuka ne na rahama. Thumma atba'aha bi ukhra, sai manzo Allah ya sake bin wancan hawayen da wani hawayen. Faqala, shi da kansa bayan hakan ta faru sai ce innal ayna tadma, ido na fitar da hawaye, Wal qalba yahzan, zuciya tana cikin damuwa. Wala naqulu illa ma yurdi rabbana, ba abin da za mu faɗa sai abin da zai yardar da Ubangijinmu, wanda Allah ya yarda da shi ba zai fushi da shi ba. Wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzunun, lalle mu kan game da kai, game da rabuwa da kai ya Ibrahim, muna cikin damuwa. Haka manzo Allah ya faɗa. A nan gurin da duk dalili ne akan cewa ana iya yin kuka ga mamaci. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wal Baihaqi bi nahwihi wanzur ma sabaqa. Sai hadisi na gaba.
الخامس عن عبد الله بن جعفر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أمهل على جعفر ثلاثا أن يأتيهم، ثم أتاهم فقال: لا تبكوا على أخي بعد اليوم. الحديث رواه أبو داود والنسائي وإسناده صحيح على شرط مسلم، وأخرجه أحمد بأتم منه، وسيأتي لفظه في التعزية إن شاء الله تعالى.
Ta'ziya.
التعزية إن شاء الله تعالى.
Hadisi na biyar daga Abdullahi bin Ja'far. Wato Ja'far bin Abi Talib yana da sunan shi Abdullahi. A wurin sa aka karbo hadisi. Shi Abdullahi bin Ja'far ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle annabi sallallahu da mun tabbata gare shi, amhala ala Ja'farin salatan, ya jinkirta wa iyalan Ja'far tsawon kwana uku an yaci yahum cewa zai zo musu. Wato ya musu jinkiri daga ranar farko ba su sake ganin shi ba har tsawon kwana uku da mutuwan Ja'far. Sai sun mata hum sannan ya zo. Faƙala ya ce la tabku ala akhi ba'da al-yawm, daga yau kar ku karewa dan uwana kuka, wanda aka yi na kwana uku ya isa. Wato sai wannan yana kukan mamaci ana iya yi tun daga ranar mutuwarsa har zuwa kwana uku, daga lokacin kuma shikenan ba za a ƙara ci gaba da kuka ba. Dan ya ce la tabku ala akhi ba'da al-yawm, wato kar ku karewa dan uwana kuka bayan yau. Ashe mutumin da kake dan uwa da dan kane tsakaninka da shi ya halatta ka ce masa akhi dan uwana, wato kamar uwana ko kanina, tunda iyayenku wato gindin su ɗaya. Ina fata mun fahimta. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa An-Nasa'i wa isnaduhu sahihun ala shart Muslim wa akhrajahu Ahmad bi atamma minhu wa sayati lafzuhu fi ta'ziya. Imam Abu Dawud da Nasa'i sun rawaito shi, sanadin hadisin yana kan sharadin sahih Muslim. Imam Ahmad ya rawaito shi da riwaya da tafi wannan cika ko tsawo. Malai ce zai kawo shi gaba ɗaya da lafazin sa a cikin babin ta'aziyya a nan gaba. To ina ji idan ba kuma ta ba baya na yi mana bayanin cewa wannan kuka da ake yi ana yin sa ne ba tare da raki ba ta yadda za a rinka ji a makwabta. Kila ina kukan wanda yake nan kusa da ni zai ji, amma ba zan tayar da hankali ba makwabta su ji ana raki. Sannan kuma kuka ne wanda yake ya ƙunshi zubar da hawaye ba tare da kidayar ayyukan alkhairin mamaci din ba. Dai idan an rinka kidayar ayyukan alkhairin sa to ya zama niyaha, kuka irin na mutanen jahiliya wanda manzon Allah ya hana karara a cikin hadisi. Tun a zo ana cewa wayo wani mai mana kaza mai mana kaza ya mutu, a yi ta faɗin wannan, to wannan na jahiliya ne, haramun ne. Irin wannan kukan ne manzon Allah ce za a yi azaba ga mamaci idan mutane suna yi bayan ya mutu. Malamai suka yi ƙarin bayanin cewa idan ya san za a yi bai hana ba kenan, amma idan ya hana su suka ci gaba da yi to wannan azaba ba za ta sake shi ba. An gane ko? Ma'ana duk mutumin da ya san al'adar garinsu idan an mutu akan yi wannan koke-koken na babu gaira babu dalili, to sai ya tara iyalansa ya riƙa musu wasiya cewa ko da na mutu kar ku yi mun kuka. To idan bayan ya mutu sun ci gaba da yi to wannan su suke da laifi a wajen Allah, shi ba ya laifin komai. Amma mutumin da ya san al'adar garinsu ana yin kuka, akan yi zaman makoki, a yi sadakar uku, a yi ta bakwai, a yi ta 40, a yi bidiyoyi daban-daban da yanke-yanke da manya-manyan abin nan rumfuna da ake zuwa a yi ta cin abinci kala-kala, kuma bai hana ba, kuma ya mutu aka yi ta yi, to yana da zunubi a wajen Allah. Ya kamata mutum ya hana, ya ce ko bayan na mutu karku, in ya saba sunna, ya kira manyan ƴaƴansa masu hankali ya faɗa musu, ya faɗa wa matansa, ya faɗa wa danginsa yayye ko kanne, ya faɗa wa makwabtansa, ya kuma faɗa wa muhimmai makasanta daga cikin abokanansa. In dai har ka faɗa wannan, babu yadda za su taru su lalace su yi shiru su ƙyale. Dole in wani ya kasa faɗa bayan ka mutu, wani ne wani zai tsaya ya faɗa. To ka taimaka wajen rushe bid'a, ka taimaka wajen rushe bid'a. Wajibi ne mutum yayi wannan wasici, don waɗannan su suka fi kowa kusanci da kai. Abokanai za su ji suna da haƙƙi, ai kai abokin su ne. Makwabta za su ji suna da haƙƙi, kai makwabtansu.
Matan ka suna da haƙƙi, haka ƴaƴanka, sannan kuma yayye da kanne duk suna da haƙƙi a kanka. To duk waɗannan sai ka hada su duka musu. Wato ko bayan na mutu kar a yi mun kaza, kar a yi mun kaza, ba sadakar uku, ba sadakar bakwai, kar a tara kasa da mare mari akan kabari na, a ƙyale shi daidai tsani ɗaya, dan shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar a zo a yi zumunci a rubuta sunana Alhaji ne na kaza kaza kaza, ya mutu rana kaza ga watan kaza, a sa sunan January, sunan gunki akan gunki akan kabari na. In ya rushe ko Muharram kar a rubuta, tunda manzon Allah bai ce ba balantana January ko Muharram ko Safar ko Rabiul Awwal. Duk mutum yayi wannan bayanin karare yayi wa mutane nasiha, to ya riga ya fita a wajen Allah. Amma ka san al'adar garin ku ana yi kuma kai shiru silently ka tafi ka mutu aka zo aka yi, kana da laifi a wajen Allah. Me yasa kai shiru? Ina fata mun fahimta sosai. Yawwa. To sai ma yajibu ala aqaribil mayyit, menene abin da yake wajibi akan yan uwan mamaci lokacin da mutum ya cika? Me wajibi akan su? Shine me?
ويجب على أقارب الميت حين يبلغهم خبر وفاته أمران. الأول الصبر والرضا بالقدر، لقوله تعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ولحديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال: مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بامرأة عند قبر وهي تبكي، فقال لها: اتق الله واصبري. فقالت: إليك عني فإنك لم تصب بمصيبتي. قال: ولم تعرفه. فقيل لها: هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأخذها مثل الموت، فأتت باب رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين، فقالت: يا رسول الله، إني لم أعرفك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الصبر عند أول الصدمة. أخرجه البخاري ومسلم والبيهقي والسياق له.
Mumtaz.
والصبر على وفاة الأولاد له أجر عظيم، وقد جاء في ذلك أحاديث كثيرة أذكر بعضها.
Ya isa, ya isa. Wa yajibu ala aqaribil mayyit, abin da yake wajibi akan dangin wanda ya mutu shine hina yablughuhum khabar wafatihi, lokacin da labarin mutuwar dan uwansu ya kai gare su, amrani, wato al'amura guda biyu ne akan su. Al-awwal, abu na farko, as-sabr war ridha bil qadar, haƙuri tare da yadda da abin da Allah ya kaddara. Wato haƙuri wajibi ne, amma yarda da abu kuma wannan mustahabi ne, dan ba kowa ke iya yarda da abin da Allah ya kaddara masa. Ina ba zan fahimta. Hakuri shine ka kame ranka, ka kame zuciyarka, wato kada ka bari mutuwar ta yi tasiri irin tasirin da zai hana ka gudanar da rayuwarka a nan gaba. To wannan shine haƙuri, ka sallama wa Ubangiji. Ar-ridha kuma kar ka kalli abin ta janibin musiba, ka kalli abin ta janibin lada. Idan ka kalli abin ta janibin rashi kadai, to da wuya ka iya samun rida, yadda da abin da Allah ya kaddara. Amma in ka kalli abin ta ga rashi ne, kuma an ce duk wanda ya rashi Allah zai bai masa, kuma in ya haƙuri a bashi lada, to sai ka ji yadda ta zo. Ina ba an fahimta. Wato mutum ya kalli abu ta janibin wato sakamako da yake biyo baya, shi zai taimaka ya zama to mai yadda da abin da Allah ya kaddara. Li qawlihi ta'ala, dan Ubangiji ta'ala ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju' wa naqsin min al-amwal wal anfus wat thamarat. Lalle za mu jarrabe ku bi shay'in min al-khawf, da wani abu na tsoro, shine ya zanto kuna da ƙarancin security ko zaman lafiya a ƙasar ku, kowa na garda. In ka kwanta a gida kafin gari waye kana jin tsoron kana fasa ma ƙofa, in ka baro rumfar kasuwa kana jin tsoron kana je a fasa ma, in ka kama hanya daga nan zaka Gwarzo, daga nan zaka Bici, kana jin tsoron kana tare ka a hanya, in zaka Lagos, in zaka Kotono, musibu dai kala kala. Wannan jarraba ce ta Ubangiji ai. Shine bi shay'in min al-khawf, za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro, wal ju' da wani abu na yunwa, wa naqasin min al-amwal, da tawaya ta arziki, ku dan samu ja baya ta fuskar tattalin arziki. Wannan duk jarraba ce ta Ubangiji. Wal anfusi, da tawaya ta rayuka, tawayar rai, ko dai mutum ya zama nakasashe, gashi da rai amma nakasashe, ba hannu ba kafa ko ba yatsu ko ba ido, ko kuma tawayar rai ana nufin mutuwa.
Mutuwar masoyi, wa, kane, uba, mace, makwabci, aboki da sauransu. Wa samarat, da tawaya ta kayan abinci. A samarat shine ɗan itace. Allah ce da zai jarrabe mu da wannan, kuma gashi nan suna faruwa muna gani. Sai Allah ce da manzon Allah wa Bashir sabirin, kai bishara ga masu haƙuri. Allazina idza asabatuhum musiba, su ne wanda idan wata musiba ta same su, qalu sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lalle mu mallakar Ubangiji ne, kuma lalle mu zuwa ga Allah za mu koma. Abinda muka samu ɗin nan mu da abin da muka mallaka mallakar Allah ne. Da haka dan ya karɓi kayan sa menene kuma na damuwa ce, kuma lalle mu ma za mu koma yadda wane ya tafi mu ma muna tafi da shi, muna biye da shi a baya, wala Allah kusa ko a nesa, amma dai wanda ya mutu ba gaggawa ya ba, wanda kuma ya saura bai jinkiri ba. Dan kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta dandana mutuwa. An gane ko? Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Su waɗannan masu haƙuri wanda suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lallai suna da wato yabo na musamman daga wajen ubangijinsu, shine salawatu min rabbihim, suna da yabo na musamman daga wajen Ubangiji. Allah zai yabe su a fadarsa ta mala'iku. Wa rahma, sannan suna da rahama da Allah ya musu tattali da tanadi. Wa ulaika humul muhtadun, wato kuma su ne shiryayyu. Shine Umar dan Khattab ya ce ni'mal idlani, ma dalla da kayan laftu guda biyu, su ne as-salawat da kuma ar-rahma. Sai ya ce wal alawa, alawa shine kayan ɗori da mutum zai tsora a gaba yayin da kaiwa dabbar ka laftu, nan gefen ba kan itace ba ne, nan gefen kan itace, yayin da kuma ka hau tsakiya a gaba kuma sai a dora ma mai daman ciyawar ka. To kaga shine Umar dan Khattab ya kamanta wannan da abin da ayan nan ta bana, dan ayar ta faɗi salawatu min rabbihim wa rahama, sai kuma ta ce me wa ulaika humul muhtadun, shine limal idlani wal alawa, inji Umar dan Khattab. Mun bayyana abin ko? Wal hadisi Anas ibn Malik radiyallahu anhu qal, haka Anas dan Malik akwai hadisi daga gare shi ya ce marra Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi imra'atin inda qabrin wa hiya tabki. Maza Allah ya shuɗe jikin wani kabari ga wata mace tana kuka. Fa qala laha, sai ce da ita ittaqillaha, da ita ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah ki kuma ne ki yi haƙuri. Fa qalat, sai ta ce ilaika anni, tafi ka bani wuri. Shine abin da ilaika anni take nufi. Fa innaka lam tusab bi musibati, ai kai ba a jarrabe ka ba da irin musiba ta, shi yasa kace in yi haƙuri, dan ba naka ba ne ya mutu, da kai kai rashi da ba ka ce haka ba. Kala ana zan ce walam ta'rifu, bata gane ba annabi ba ne ba. Ta faɗi wannan magana ta ɗauka wani mutum ne daban ba annabi ba. Wato sai wannan ya nuna cewa annabi baya bambanta kansa da sauran sahabbai ta fuskar me shiga, ta fuskar sutura. Domin inda annabi na bambanta kansa da sauran sahabbai irin yadda hakimai da dagatai da sarakuna suke bambanta kansa da sauran jama'a, da yanzu sarki zai wuce tunan ba gane shi ba gadan kaya. Ai ko hakimi ya zo nan gurin yanzu kawai ana karatu, idan hakimi ya zo sai ya sha bamban da wanda ba hakimi ba, dan kila zai zo da babban rawani da babban kaza kaza da sauransu, kaga sai a gane. Amma annabi bai bambanta kansa da wannan ba. Wato annabi yakan zama mai sauƙi cikin lamarin. Ina fata an fahimta. Faqila laha, sai aka ce da ita huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ai manzon Allah ne, baki gane shi ba. Fa akhadhaha misl al-maut, sai kamar mutuwa ta kama ta saboda damuwa, yanzu manzon Allah ne na faɗa masa wannan maganar. Fa atat baba rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ta je ƙofar gidan annabi. Falam tajid indahu bawabina, ana zama ya ce bata samu masu tsaron ƙofa ba. Albawwabu shine gate man, wato mai tsaron ƙofa. Albawwabuna idan suna da yawa, ba waɗansu masu gadi, kai tsaye ta je ta samu ta shiga gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya halatta mutum ya ɗauki mai gadi ko kuma bai halatta ba? Ka san waɗansu da sun karanta wanda zai ce to duk mai wanda ɗauki mai gadi ya yi bid'a, walam tajid inda huwa bawabina, ba abin da ya masa zafi wallahi wadansu za su yi. Annabi da kansa da ana gadin sa. Ku duba ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka Rabbik wa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata. Har wata rana ce yau wa zai zo yayi gadi na in samu in yi bacci? Sai ɗaya cikin sahabbai ko Sa'ad bin Abi Waqqas ko wani na manta, ya zo ya ce zai gadin annabi, ya shigo kayan fada da kayan makamai, ya zo ya tsaya a ƙofar gidan annabi. Ummu na Aisha ta ce yayi ta barci a wannan rana, baccin da ya ɗauki lokaci bai samu irinsa ba saboda jin cewa abin nan. Washe gari kuma ko kuma wani lokaci daban ba wannan ba, sai ko manzo Allah ya ji karan kayan makamai, ce waye nan? Sai wani sahabi ce ai ni ne zo in yi gadin ka. Sai ce koma gidanka, Allah ya riga ya sauko min da wallahu ya muka minan nas. To da aka saukar masa da wannan ayar, to daga lokacin bai sake bari kuma a zo gadin. Amma kafin a saukar masa fa yana sa mutane su zo gadin sa, ko ya taba sawa an zo gadin sa. Kaga yanzu da ni da kai kuma mu kuma wallahi ya muka minan nas, malam mu'azzam, kaga ba da yawwa mu sai mun yi riko da sababi. Eh, yana daga cikin riko da sababi ka samu mai gadi idan kana jin tsoron kar a yi maka ta'addanci, babu laifi. Kai katuwar katanga doguwa ya halatta idan kana jin tsoron kar a yi maka ta'addanci, ka rufe gida kafin ka kwanta. Duk wannan bai ci karo da tawakkali ba. Ka rage yawon dare inda kasancewa akwai miyagu ko yan adawa, duk wannan bai ci karo da tawakkali ba. Shiga daidai ne. Allah ta yayi wallazina amanu khuzu hizrakum, ku shiga taitayinku. Dan ka shiga taitayin ka baka yi komai ba. Idan an bi ka kaga kaza kaza, ka fita a guje, kar ka tsaya ka yi girman kai ka ci duka ba gaira babu dalili. Ka ce wani ga wani sa gudu ki gudu, duk zancen banza ne wannan. Nan Musa da jefar da sanda ta zama macijiya sai me wallahi gaira babu dalili. In kana da zarata kuka tsaya aka daku wannan daban, amma kai ɗaya mutum 10 idan baka fita a guje baka yi me? Amma kai ɗaya mutum biyu, yana daga cikin jarumta ku jarraba ka tagaza. In Allah ya taimake ka ka buge ɗaya sai ɗayan ya tsorata. Dukan ɗayan mummunan duka sai ɗayan ya ji tsoro, to kaga ka ci nasarar yaƙi. Amma mutum 10 mutum 20 ka ce wa sa gudu ke gudu, wannan duk baya cikin tawakkali, baya cikin jarumta, ƙarya ce kawai in faɗa muku gaskiya. Ku karanta tarihi sosai na musulunci. Falam tajid indahu bawabin, bata samu masu gadin ƙofa a gidan manzon Allah ba. Fa qalat ya rasulullah, sai ta ce ya manzon Allah inni lam a'rifka, wallahi ban gane ka ba, ban gane kai ne ba lokacin da kai wannan magana. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce inna sabra inda awwali sadama, ai shi haƙuri ana yin sa ne a farkon faruwar abu, inda awwali sadama, a farkon faruwar abu, a lokacin ake yin haƙuri. Nan sai malamai suka yi fassara biyu. Waɗansu malamai suka ce abin da annabi yake nufi kamata a ce kin yi haƙuri tun da aka yi mutuwar, ba ma sai an zo makabarta ana ba shi haƙuri ba. Ina ba da fahimta. Ma'ana ta biyu, annabi yana nufin yo ai tun lokacin da kika faɗi wannan maganar ni na yi haƙuri, yanzu zuwan ki gida ba shine zai sa in yi haƙuri ba, na yi haƙuri tun a wajen. Eh, shine inna sabr inda awwali as-sadama. A wata riwaya as-sabr inda sadamatul ula, a farkon kismewa, farkon faruwar abu, farkon lokacin da mutum yayi kacibis da musibar, a lokacin zai haƙuri. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wal Baihaqi wa siyaqu lahu. Malaiti wa sabru ala wafatil awlad lahu ajrun azim. Hakuri sakamakon mutuwar 'ya'ya yana da lada da yawa. Wa qad jaa fi zalika hadithu kathira, hadisai da yawa sun zo kan wannan. Azkuru ba'daha, zan ambata ma wani sashi na cikin su.
أولا، لا يموت لأحد من المسلمين ثلاثة
Min almuslimina.
لا يموت لأحد من المسلمين ثلاثة من الولد فتمسه النار إلا تهلة القسم. أخرجه الشيخان والبيهقي عن أبي هريرة. ثانيا، ما من مسلمين يموت لهما ثلاثة من الولد لم يبلغوا الحنث إلا أدخلهم الله وأبويهم الجنة بفضل رحمته. فقال: ويقومون على باب من أبواب الجنة فيقال لهم: ادخلوا الجنة، فيقولون: حتى يجيء أبوانا.
فيقال لهم: ادخلوا الجنة أنتم وأبوابكم وأبوابكم وأبواكم بفضل رحمة الله.
Wa abawakum.
أخرجه النسائي والبيهقي وغيرهما عنه، وسنده صحيح على شرط الشيخين.
Na farko daga cikin hadisan, maza Allah ce la yamutu li ahadin min almuslimina thalathatun min alwalad. Bayan da za a yi ƴaƴa uku su mutu na wani mutum cikin musulmi, ƴaƴa uku a ce sun mutu a cikin ƴaƴansa, fatamassahu nar, kuma yanzu wanto mutuwa wuta ta shafi wannan mutumin. Ma'ana dukkan mutumin da ƴaƴansa uku suka taɓa mutuwa, wuta ba za ta shafe shi ba. Ba su ƴaƴan ba shi ba, wuta ba za ta shafe shi ba. Amma idan yayi me? Idan yayi haƙuri, kamar yadda muka karanta a baya. Illa tahillatul qasam, sai gwargwadon walwale rantsuwa. Menene rantsuwa? Rantsuwar da Ubangiji ta'ala yayi a cikin suratu Maryam da ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji allazina taqaw wa nadharu adh-dhalimin fiha jithiya. Ba wani daga cikin ku illa wariduha face sai ya gangara mata ita wuta. Ba wani daga cikin ku face sai ya shiga ta cikin ta. Kana ala rabbika hatman maqdiya, wannan ya kasance ga Ubangiji hatman maqdiya, wato hukunci ne tabbatacce abin zartaswa. To wannan ita ce rantsuwa, wato kamar nan Allah ya yi rantsuwa ne cewa kowa daga cikin mutane sai ya yi mai, sai ya shiga wuta. Malamai suka yi saɓani, shin shiga ta sosai ko kuma dai bi ta gefenta? Waɗansu malaman suna ganin cewa abin da ake nufi shine bi ta gefenta, domin lafazin warada yana zuwa da ma'anar bi ta kusa da abu. Walamma warada ma a Madiyana wajada alaihi ummatan minan nasi yaskun, yani walamma qaraba ma a Madiyana kenan, ba cikin ruwan ya shiga ba, ai kusa da ruwan yake. Qaraba ma a Madiyana kenan, ashrafa ala ma'i Madiyana wajada alaihi ummatan minan nasi yaskun. Ina fata mun fahimta. To waɗansu malaman kuma suna ganin alwurud ɗin nan ma'anarsa shine shiga. Inda Allah ya ce dangane da Fir'auna, yaqdumu qaumahu yawm al-qiyamah fa awradahum an-nar wa bi'sa al-wird al-mawrud. Awradahum an-nar bi ma'ana adkhalahum an-nar, ya shigar da su. Al-wurud ina zuwa bi ma'ana dukhul kenan. Wa in minkum illa wariduha, ba ɗaya daga cikin ku ba sai ya shiga ciki, ko ba sai ya bi ta kusa da ita. Sannan Allah ya ce da kafirai a cikin suratul anbiya, innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha wariduna. Wariduna nan bi ma'ana dakhilun, antum laha waridun yani antum laha dakhilun. Wa in minkum illa wariduha yani ma minkum min ahadin illa wa huwa dakhilun fiha, illa dakhiluha, wariduha yani dakhiluha. Kana ala rabbika hatman maqdiya. To akwai hadisai da suka nuna duk mutane za su shiga, amma irin yadda mummune suka ji, wato irin yadda Annabi Ibrahim ya ji lokacin da aka jefa shi cikin wuta a nan gidan duniya, shine abin da mummune za su ji ko da sun bi ta gabar jahannama, ko da sun bi ta cikin ta. Dan Allah ce la yasma'una hasisaha, duriyar ta ma ba za su ji ba. Ina fata mun fahimta. To amma za su bi tunda Allah ya ce sai an bi. To wannan shine tahillatul qasam. Ba yanda za a yi mutum ya shiga wuta sai dai dan walwale ne rantsuwa, dan tabbatar da rantsuwa, tunda Allah ya rantsuwa sai an shiga, sai an shiga. Ina ba an fahimta. To abin da hadisin ke nufi kenan, wallahi alam. Akhrajahu shaykhan an Abi Hurairah. Hadisi na biyu, ma min muslimaini yamutu lahuma thalathatun min alwalad, ba musulmi biyu mace da namiji da zai zanto ƴaƴa uku sun mace musu cikin ƴaƴansu, lam yablughul hinsa, ƴaƴan ko ba su kai balaga ba, illa adkhalahumullahu wa abawayhim aljanna, face sai Allah ya shigar da ƴaƴan da kuma iyayensu biyun nan cikin aljanna, bi fadli rahmatihi, a sakamakon falalar rahmatsa. Qala, ya ce wa yakununa ala babin min abwabil janna, za su kasance akan ƙofa ɗaya cikin kofofin aljanna. Fa yuqalu lahum, sai a ce da su ƴaƴan, udkhulul janna, ku shiga aljanna mana. Fa yaquluna, sai su ce hatta yaji a abawana, har sai iyayen mu sun, sai mun ga baba da baba sannan za mu shiga. Fa yuqalu lahum, sai a ce da su udkhulul janna antum wa abawakum bi fadli rahmatillah, to ku shiga aljanna ku da iyayen naku sakamakon rahmar Allah da falalarsa, sai su shiga gaba ɗaya.
Shikenan ta wannan idan mutum ya kalli wannan janibin, sai wani ɗa da kake tsananin so ya mutu, in ka kalli janibin sakamakon kaga sai ya mantar da kai girman musibar. Bayan ka yi haƙuri sai kallon janibin sakamako ya gadar maka da mai arrida, kamar yadda na faɗa mana. Bayan da mutum ya yadda sai ya kalli janibin rida. Wato ba wata musiba tsantsa ya zanto ita musiba ce kawai ta kowace fuska, sai ka samu akwai wani janibin da take da alheri, ko dai janibin lada, ko janibin in kai haƙuri a mai maka gurbi da abin da ya fita, ko wani janibin na daban, ko janibin wannan musiba ce karama da ba ta shafe ka ba, to sai babba da ta fita kuma ta zo. Ina ba mu fahimta, kamar yadda Allah yake cewa kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum wa sa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa sa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Wato kaga yaki ba a san dan musiba ce, a kashe ka, a kashe maka, a ƙwace masa dukiya, ba mai san wannan. To amma idan kuka bar wannan, za a zo a madadin a kashe ka kai kadai sai a kashe ku 10 ko ku gari guda, a madadin ƙwace dukiyar kai kadai sai duk dukiyar gari guda. Yanzu kuna zaune a gari miliyan 1, a ce ko dai ku sadaukar da mutum 2000, 3000, 10,000, sauran su rayu cikin yanci da karamci da mutunci, ko kuma ku yi rowa da wannan goma a zo gaba ɗaya a gama da ku duk ku zama bayi, wanne fi? Gara sadaukar da wancan. Duk da cewa musiba ce ba daɗi, amma in mun kalli cewa in ba a yi wancan karamar musibar ba ta faru ba, to fa wanda fi ta girma za ta faru. To kaga wato ta waɗannan jawanib din ake son mutum ya kalli kowane irin abu da Allah zai kaddara masa ko ya jarrabe shi da shi a cikin rayuwa, na rashi ko na talauci ko na rashin lafiya ko waɗansu matsaloli na rayuwa. Ina fata mu fahimta. Na'am. Nan za alamomin tashin kiyama ne haka idan limamai da kaɗe-kaɗe haka, bismillah mana dan kiɗa-kiɗa haka a cikin aljihu.
ثالثا أيما امرأة مات لها ثلاثة من الولد كانوا حجابا من النار. قالت امرأة واثنان، قال واثنان. أخرجه البخاري ومسلم والبيهقي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه.
Hadisi na uku shine manzo Allah ce ayyuma imra'atin mata laha thalathatun min alwalad, dukan wata mace wadda 'ya'ya uku za su mutu cikin 'ya'yanta, an gane ko, kanu hijaban min an-nar, za su kasance mata hijabi na wuta, ma'ana a sanadiyar su za a sa shamaki tsakaninta daga wuta. Qalat imra'atun, sai wata mace cikin mata ta ce wasnani, biyu fa ya manzo Allah? Qala wasnani, sai manzo Allah ce biyun ma, duk wanda ta yi rashin biyu ita ma haka. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi da Muslim da Baihaqi zuwa ƙarshe. Na huɗu.
رابعا إن الله لا يرضى لعبده المؤمن إذا ذهب بصفيه من أهل الأرض فصبر واحتسب بثواب دون الجنة.
Hadisi na huɗu, inna Allah la yarda li 'abdihi al-mu'min, Allah baya yarda wa bawansa mummuni idza zahaba bi safihi, idan Allah ya ƙwace masa wani masoyinsa min ahli al-ardi, cikin ma'abota ƙasa, fa sabara, sai yayi haƙuri, wa ihtasaba, ya nemi lada. Allah baya yarda masa da komai bi thawabin, da wani lada, dun aljanna, wanda bai kai aljanna ba. In dai Allah ya ƙwace maka wani masoyi, shine as-safiyyu, allazi yusafi kal mawadda, wanda yake maka tsantsar so, kai ma kake masa tsantsar so. Wanda yake son ka tsantsa shine mai son ka dan Allah, ba dan wata fa'ida da yake samu a wajen ka, wanda wannan sun yi kadan a wajen mutane. Da sai Ibn al-Jawzi a cikin karni na biyar yake cewa tuntuni ba abokantaka ta riga ta wuce, kai dai akwai musafa, akwai maslaha kawai ta rayuwa tun wancan lokaci wajen karnin nawa. Amma ma'ana dai samun soyayya ta dan Allah tsantsa wadda ba wata fa'ida a ciki ta duniya ba ta da yawa, sai wanda ya yaƙi zuciyarsa da kuma son zuciyarsa. Wannan hadisi Imam an-Nasa'i ya rawaito an Abdullah ibn Amr bi sanadin hasan, sanadin sa karbabbe ne, hasan ne. To wannan abu na farko kenan. Kun san dama ya ce abu guda biyu ne ya zama wajibi akan mutumin da yayi rashi. Abu na farko shine ne as-sabr war rida, shine dan muka karanta. To sai abu na biyu shine ne
الأمر الثاني مما يجب على الأقارب الاسترجاع، وهو أن يقول إنا لله وإنا إليه راجعون كما جاء في الآية المتقدمة، ويزيد عليه قوله اللهم أجرني أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها، لحديث أم سلمة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من مسلم تصيبه مصيبة فيقول ما أمره الله: إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها، إلا أخلف الله له خيرا منها. قالت: فلما مات أبو سلمة قلت: أي المسلمين خير من أبي سلمة؟ أول بيت هاجر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم إني قلتها فأخلف الله لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت: أرسل إلي رسول الله صلى الله عليه وسلم حاطب بن أبي بلتعة يخطبني له، فقلت: إن لي بنتا وأنا غيور. فقال: أما ابنتها فندعو الله أن يغنيها عنها، وأدعو الله أن يذهب بالغيرة. أخرجه مسلم والبيهقي وأحمد.
Abu na biyu min ma yajibu alal aqarib, cikin abin da ya zama wajibi akan yan dangi idan an yi musu mutuwa, al istirja'u, shine faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan an yi haƙuri sai kuma a faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa huwa an yaqul, idan baka san al istirja ba gashi shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kama ja fil ayati al mutaqaddima, kamar yadda zuwa ayar da ta gabata. Wa yazidu alaihi qawluhu, zai kara da fadarsa, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Daga ajara ya ajiru ko ajara ya ajuru, da haka idan kace ajurni yayi, ajirni kuma yayi, sai dai a riwaya nan mun ga ajirni ya wasance da shi. Allahumma ajirni fi musibati, ya Ubangiji ka bani lada a cikin musibata, wa akhlif li khairan minha, sannan ka maye mun mafi alkhairi sama da abin da na rasa din. Wato mutum zai faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan sai mai sai faɗi sakamakon rashi, sakamakon wata musiba, sakamakon ko ma me ya same ka dai abin da zaka faɗa ki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Li hadith Ummi Salama radiyallahu anha qalat, saboda hadisin Ummu Salama ɗaya daga cikin matan Annabi ta ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji manzo Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi yana cewa, ma min muslimin tusibuhu musibatun fa yaqulu ma amarahu Allah, ba wani musulmi da musiba za ta same shi ya faɗa abin da Allah ya umarce shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, ya faɗi wannan kalma, illa akhlafa Allah lahu khairan minha, face sai Allah ya maye masa gurbi sama da abin da ya rasa. Qalat Ummu Salma tace, falamma mata Abu Salama, yayin da Abu Salama ya mutu, wato mijinta na da kenan kafin manzon Allah, qultu, sai nace, ayyul muslimina khairun min Abi Salama, yau cikin musulmi kuwa wane ne yafi Abu Salama alkhairi? Ai fa ta san sai da Abubakar bi alkhairi ko ba ga, amma dai wanda ya nuna alwafa'u bil, wato cika alkawari, wannan fa shine cika alkawari. Tana ƙoƙarin cika alkawarin mijinta, ta nuna muhimmancin sa, kuma ta ba da shaida akan cewa lalle ya zauna da ita lafiya. Kuma a nan gurin tana ba da labarin abin da ta sani na Abubakar, kila abin da ta yi zato ne. Ta yadda Abubakar yana da falala, ya fi Abu Salma falala ta fuskar falala, amma shin yadda Abu Salama ya riƙe ta Abubakar zai iya riƙe ta haka? Wannan kuma daban, ko ba haka ba? Dan zama a zauna tsakanin miji da mace dole sai an samu tajanus. Abin da yake nufi tajanus, wato kun yi tarayyar abubuwa da dama, banda so fa kun yi tarayyar abubuwa da dama. Kana son kaza, ita ma tana son kaza, ba ka sha'awar kaza, ita ma ba ta sha'awar kaza. Amma aka yi rashin sa'a, gashi kana son ta tana son ka, a ganin fari ta burge ka, a ganin fari kai ma ka burge ta, ka iya ado, ka iya kare hula da menene. To amma sai aka yi rashin sa'a, waɗansu ababe da kake so ita ba ta so, waɗansu ababe da take so kai baka so, to ba za ku iya zama ba. Ba idan ku makiya ba ne ba, a ba za ku iya zama ba. Muƙaddara kai baka son duk abin da ya bi daddawa ta shiga ciki, ita kuma tana bala'in son daddawa, ta ga ba za ku zauna lafiya ba in dai ba biya za a riƙe ba. Muƙaddara kai baka son kifi, ita kuma tana son cin kifi, ba za ku zauna lafiya ba. Yawanci sai an samu ababai haka. To wannan shine amfanin zance kafin a yi aure. To sai ka samu ina kuka haɗu, ina kuka haɗu, ina kuka haɗu. Idan aka samu wuraren haɗuwar ku sun fi wuraren rabuwa yawa, to za a iya zama da juna.
Amma idan wuraren da kuka yi saɓani ya wuraren ittifaki yawa, ba inda za ku da ba gaskiya. To kila ita tana ganin cewa akwai tajanus tsakanin da Abu Salma, kila irin wanda babu shi ga Abubakar, babu shi ga Umar, babu shi ga Usman, amma ta san ai sun fi shi falala. Amma suke cewa ayyul muslimina khairun min Abi Salma, ma'ana ni da madani wani musulmi ne zai fi dacewa da ni sama da Abu Salma, waye zai bin daidai irin sa? Ina fatan kun fahimci maganar ta. Awwalu baitin hajara ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, farkon gidan da suka yi hijira zuwa ga manzon Allah shine gidan Abu Salma. Thumma inni qultuha, tace amma duk da haka sai na faɗi wannan addu'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ita inda take da alamar tambaya wajen wa akhlif li khairan minha, a ba ni ko wanda ya fi shi. Tace amma tunda annabi ya faɗa sai na faɗa, qultuha, sai na faɗa din, wa akhlif li khairan minha. Fa akhlafa Allahu li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tace sai Allah ya mai mun gurbi da manzon Allah. Ka ko ta tabbatar ai ba gana Abu Salma kuwa. Qalat, tace arsala ilayya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Hatib ibn Abi Balta'a. Manzon Allah sai ya aiko min da Hatib ibn Abi Balta'a ya zama shine jakada a tsakaninmu, yaktubuni lahu, yayi mun magana a madadinsa. An gane ko? Yayi mun magana a madadinsa. Fa qultu, sai nace, ashe wannan ya nuna cewa ka iya aika abuntaccen ka ya maka magana aure game da wata mace idan kai dama ka san ta, ka san halayyarta, ka gamsar ita. Yanzu a yi mata maganar kin yadda wani aure ki shine kawai dan takaitaccen abu, ka iya tura amintacce ya mata magana. Dan Hatib bin Abi Balta'a amintacce ne, kamar in kana da wani Hatib din naka amintacce sosai wanda ka san cewa ba zai je zance wa kansa ba, shi kenan. Hatib bin Abi Balta'a yazo, fa qultu, sai nace inna li bintan wa ana gayur. Tace ina da ya, sannan kuma ni mai kishi ce sosai. Manzo Allah zai yi haƙuri ya zauna da mace mai ya, ya zauna da agola, sannan kuma zai zai haƙuri ya zauna da mace mai kishi. Fa qala, sai manzo Allah ce a ce da ita, amma ibnatuha fa nad'u Allah an yughniya anha. Yarta kan zabi mata addu'a Allah ta ta wadata wa bata ji ba ruwanta da uwarta. A idan iya ta isa aure za ta samu miji ba shikenan ba, ai ta wadata ga barin mahaifiyarta, sai dai a riƙa zuwa ziyara kuma. Wa adu Allah an yuzhiba bil ghaira, ina roƙon Allah ya tafiyar da kishin da yake damunta, ma'ana ya zanto cewa kishin yayi sauƙi kenan. Akhrajahu Muslim. Wannan hadisi ne ingantacce. Sai fakara ta ƙarshe da za mu tsaya akan ta.
ولا ينافي الصبر أن تمتنع المرأة من الزينة كلها حدادا على وفاة ولدها أو غيره إذا لم تزد على 3 أيام إلا على
Wannan yana da alaka da wancan na baya. Idan mun karanta shi ma sai mun tafi wancan kenan, sai mu dakata a nan wurin kenan. Dan wannan idan mun shiga kun ga hadisin ma kansa wajen shafi 2 ne ko ba za mu iya kammala shi ba. Sai mu dakata a nan gurin sai rana ta yin Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.